Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana mai ɗimbin albarka a wannan wuri mai ɗimbin daraja, wurin da aka taru domin Alƙur'ani mai girma, wanda shine babban mu'jizan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa, muna ba da haƙuri na rashin farawa da wuri kamar yadda aka riga aka tsara a katin gayyata saboda abubuwa na shirye-shirye, wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Amma dai alhamdulillah, yanzu za mu ci gaba da abun da muka riga aka tsara a cikin wannan gagaruman walima Alƙur'ani mai girma, wadda aka tanada domin ɗaliban da suka haddace Alƙur'ani a wannan makaranta mai albarka da kuma waɗanda suka yi sauka ta shi Alƙur'ani mai tsarki. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tare da izinin shugaban makaranta a Malam Mukhtar da kuma sauran shugabanni, ina ga muna iya fadawa kai tsaye cikin wannan abu da ya tara muna Alƙur'ani. Kafin mu fara, don Allah muna kira ga 'yan uwa, musamman mahalarta, cewa don Allah ya saurara. Alƙur'ani mai girma yana da sharaɗi duk inda ake karatunsa da inda ake wata munasaba wadda ta haɗa ta Alƙur'ani, ana buƙatar natsuwa domin zikirin Allah ne, ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Sannan kuma idan mutum ya sanya wasa a wajen karatun Alƙur'ani, maimakon samun lada sai zamanto ya dawo da zunubi, gurin neman ƙiba a dawo da rama. Dan Allah muna kira ga 'yan uwa, musamman mahalarta da masu sauka, dan Allah a kyautata natsuwa, a kyautata saurare, domin Alƙur'ani mai girma wajibi ne a saurare shi cikin natsuwa da mayar da hankali. A tsarin da ke gabana shine akwai buɗe taro wannan namu da addu'a da sauran abubuwan da aka tsara, maraba da baƙi da sauransu. Da haka yana da a buɗe taro da addu'a a gabanmu wanda za mu ba mai girma shugaban wannan makaranta na farko, wanda dukkanin abun da aka samu, alkhairin da aka gani duka daga gare shi ne, shine asali na samun wannan haske da wannan ɗaukaka da wannan ci gaba na wannan karanci-karanci na wannan ɗalibai. Wannan shugaba na makaranta shi na farkon wannan makaranta, a wannan makaranta shine Asir Malam Nazifi bin Musa rahimahullah. Za mu ba da abun magana gare shi domin ya buɗe mana taro da addu'a yadda ya fara buɗe wannan makaranta da jagorancin ta. Aka Allah.
Lokaci ba, saboda ci gaba da abu da ya tara ma wannan wuri ta walima wannan Qur'ani, muna yi ma shugabanni waɗanda suka samu halartuwa wannan wuri namu mai albarka, musamman matsayin uba jagora a gare mu, shugaba Malam Abdullahi Yabo, mune maka barka da zuwa wannan wuri don saboda ganin irin tarbiyyar ku da irin dashen ku yadda ya kama ya yi bayyana ya yi yabanya, da fatar Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara haske da ɗaukaka, Allah ƙara jan nisan kwana a farkon mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan muna bara da shugaban wannan makaranta ta mu albarka, wanda yake shine malami na farko, shugaba Malam Nazifi Musa, muna maka barka da zuwa. Haka nan muna hangen a mai anguwa da Malam Nasiru, limamin wannan masallaci, ko in ce na'ibin limamin wannan masallaci, da Alhaji Musa mai takalmi, Alhaji Ya'u, Alhaji Gali, da sauran dai manya-manyan mutanen da yake ba zan iya ɗaiɗai in kama muryarsu ba ko sunansu saboda yawa. Ga abin nan dai Alasan barka, wai abin da yawa mutuwa ta zo kasuwa dan saboda
Ci kawai sai dai wani ya ce ya samo miliyoyi ya yi wahala ce da sauransu, kuma in bai ba ku ga laifi nan bai yi ba. Saboda haka ina ba da shawara ga malaman makaranta da su san shirin da za su yi. Ya kamata makarantar nan yadda take da bunƙasar ta da ɗaukakarta, a ce wurin nan hawa ne aƙalla hawa uku, ƙasa ya zama hili. Irin wannan taro ana da inda za a yi shi, bai gagare ku ba.
Sannan kira na ga kowa da kowa, kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana faɗa ya ce igtanimu khamsan qabla khamsin, ku ci riba abu biyar kamu abu biyar su ci.
بهذا المحضر والتاقي بنظرة تاتي لنا بالزفر. Shugabanni masu girma, manya-manyan shekhanai da khalifofi, muƙaddamai da malamai, shugabannin makaranta da mataimakansu da ɗalibai baki ɗaya, maza da mata, dattijai da samari baki ɗaya, mahalarta wannan mazauni mai albarka, mafi girman mazauni, mazaunin da aka taru don taya murna ga 'ya'yanmu da ƙannenmu da jikokinmu kan sauka ta zuƙu da kuma sauka ta hadda ta Alƙur'ani mai girma, wanda yake bayan bukin tunawa da wanda ya zo da Alƙur'ani, ba wani buki da ya kai kamar bukin Alƙur'ani. Baki ɗaya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, wa ta'ummuna wa ta'ummukum nafahatuhu wa khairatuhu. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala akan jerantuwar ni'imominsa da baye-bayensa da alkhairansa wanda ba sa kirguwa, ba sa lissafuwa, kamar yadda Alƙur'ani yake faɗa: wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Da za ku ta ƙirga ni'imomin Allah ɗai-ɗai banban, ba za ku iya lissafe su ba saboda yawaituwarsu. Ni'imar samuwa, ni'imar zamuwar mu mutane, ni'imar musulunci wanda yake mafi girman ni'ima, ba kamar ni'ima da baiwa ta imani da Allah yawa bawa. Allah yakan ba da kuɗi, ya ba da lafiya, ya ba da wadata, ya ba da ‘ya'ya, ya ba da farin jini ga wanda yake so da wanda bai so. Amma Allah baya ba da imani sai ga wanda ya so ya yarda da shi. To muna gode ma Allah da Allah ya sanya mu muka zama musulmi. Damuwa da wata wahala da talauci da ciwo da komi, in mun tsira da imanin mu, to mun yi arzikin duniya da na lahira baki ɗaya. Bayan neman musulunci muka zama al'ummar fiyayyen fiyayyu, annabin annabawa, shugaban shugabanni, sayyidul awwalin wal akhirin, wanda Imamu Alfazazi ke cewa: la in kana rusulullahi linnasi sadatan fa Ahmadu qad sada an-nabiyyin war rusula. Idan dai annabawa da mursalai su ne shugabannin halitta kaf, shi ko Annabi Muhammadu shi ne shugaban annabawa da mursalai, kamar yadda maulanmu Shekul Islam wa Sa'adatul Anam, shugaban masana manzon Allah, shugaban masoya manzon Allah yake cewa: fa kulluhum gurrun saratun ajillatun wa ma kam Abdullahi inda dawaifi. Yace dukkan manzanni madaukaka ne, masu haske ne, amma duk in an tattara su kaɗinsu babu kamar Annabi Muhammadu dan Abdullahi sallallahu alaihi wa sallama. Muka zama al'ummar wannan shugaba, muka fi dukkan al'ummomi da nassin Alƙur'ani: kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Muna gode ma Allah akan zaman al'umma Annabi Muhammad, sannan kuma Allah ya ba mu littafin da yake idan ka niƙa shi zai sadar da kai da Allah Tabaraka wa ta'ala. Littafin da yake fifituwarsa akan dukkan magana kamar fifituwa Allah ga dukkan halitta baki ɗaya. Littafin da yake labarin
Da can yana cikinsa, hukunce-hukunce da ake nema na rayuwa ta yau da kullum tana cikinsa, labarin ƙasashen waje wato lahira abinda zai zo nan gaba yana cikin Alƙur'ani. Ma farraqna fil kitabi min shay, littafi ne da ba mu rage komi a cikinsa ba, kuma littafi ne da Allah yake cewa inna nahnu nazzalna dhikr wa inna lahu lahafizun. Hakika mu muka saukar da Alƙur'ani kuma mu ne masu kiyaye Alƙur'ani. Shine littafin da yake Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa khairukum man ta'allama alquran wa 'allamahu an-nas, mafifici a cikin ku wanda ya karanci Alqur'ani ya karantar da 'ya'yan musulmi Alqur'ani, bayan ya karanta ya iya kuma ya karantar da 'ya'yan musulmi, kamar yadda wannan makaranta Allah ya taimaki jagororinta da malamanta sun karanci Alqur'ani, sun karantar da 'ya'yan musulmi Alqur'ani, wanda mai risala ke cewa wa khairu ma uni bihi salihun isalul khairi ila auladil mu'minin. Mafificin abin da mutanen kirki suke kula da shi sadar da alkhairi ga zukatan 'ya'yan muminai don ya kafu ya tabbata a cikin zukatansu. Saboda haka muna godiya ga Allah akan wannan baiwa da Allah ya yi muna ta Alkur'ani. Kamar yadda aka faɗa, wannan makaranta an assasa ta tun wannan shekaru da aka faɗa. Muna gode ma Allah, muna cikin waɗanda da mu aka aza harsashen renon wannan ‘ya'ya ko bishiya ta wannan makaranta, bayan jagoranta na farko da izinin Maulanmu Shehu Murtaba, da izinin Maulanmu Shehu Larabe, wanda yake shi kuma sun assasa makaranta ta Hizbur Rahim da izinin Maulanmu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, wanda yake dama karatun Alkur'ani ba na kowa ba ne, namu ne mu masu da'awar sufantaka, mu masu bin ɗariƙar sufaye. Littafin Allah ko Ƙur'ani shine aikinmu, shine rayuwarmu. Manzo Allah sallama ya rayu akan Qur'ani, ya bar mutane da zai rasu, mutane sahabbai suna kuka, yace zan ban muku abin da in kuka rike shi ba za ku halaka ba, ba za ku lalace ba har ku gamu da Allah, shine kitabullahi wa sunnati. Haka magabata suka rike Alqur'ani tun zamanin manzon Allah, zamanin sahabbai, tabi'in, tabi'ut tabi'in, har aka zo ga Khatimul Awliya, al-Qutb al-Maktum wal Barzakh al-Ma'lum, Shaykhuna Abu al-Abbas Ahmad ibn Muhammad At-Tijani radiyallahu ta'ala anhu, wanda yake ya haddace Alqur'ani yana ɗan shekara 7 kacal. Ya zama malami da sanin Alƙur'ani da fannonin ƙira'a da fassarar Alƙur'ani da ulumul Qur'an da dukkan ulumu da yake rubuta su aka yi ga takarda. Shehu Tijjani ya zama malami fitacce mai fatawa a duk duniya yana ɗan shekara 21 cif. Bayan ya cika shekara 21 yana malamin da ba na sama a shi. Wani abu ya faru wanda zai tabbatar ma al'umma a wannan zamani har yau ba masanin Alkur'ani irin Shehu Tijjani. Wata ƙaliya ta faru, wani bawan Allah ya yadda kuɗinsa, sai wani ya tsinta. Da ya tsinta sai ta cigiyan mai kuɗin nan har ya gane shi. Bayan ya gane shi ya ce ga abinka da na tsinta, ya karɓa, ya ce na rantse da Allah kai ɗan aljanna ne, in kuma kai ba ɗan aljanna ba ne to matata ta saku.
A wannan lokaci Jami'atul Qarawiyyin tana cike da masana na kowane fanni, musamman furu'a, masana shari'a. A wannan lokaci sai fatawa ta tashi, aka ce wannan mutumin matar shi ta saku, don ba wanda ya san ɗan aljanna in ba Allah ba, sai ko waɗanda Annabi yawa bushara da aljanna su 10. Imamu Malik, Imamu Daril Hijra radiyallahu ta'ala anhu, ya ce ko da Umar ibn Abdul Aziz ba za ka ce mishi dan aljanna bane kai tsaye, amma kana cewa ana zaton mishi alkhairi. To ya za ka ce kai wani ɗan aljanna ne, matarka ta saku in bai zan ɗan aljanna ba? Sai aka yi ta ba da fatawa iri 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 iri. Wannan bawan Allah hankali ne ya tashi, duk inda ji labarin wani malami sai ya je ya bashi, ya nemi fatawa. An ce mata ta ta saku, ga abin da ya faru. Sai Allah ya haɗa shi da Abul Abbas Maulan Shehu Tijjani, ya ce kaji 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 yadda aka yi, na ce ɗan aljanna ne, in ba ɗan aljanna ba ne matata ta saku, amma duk malamai sun ba da fatawa da matata ta saku. Shehu Tijjani ya ce matarka ba ta saku ba. Sai labari ya game Fas da ƙasar Morocco duka, zamanin Maula Suleiman, sarkin Morocco na wannan lokaci, har magana ta kai gabanai, aka tara malaman duniya na wannan lokaci kaf a fadar sarkin Morocco, aka kira Shehu Tijjani, aka kira malamai, suka ba da hujjojinsu su malaman cewa mutumin nan matar shi ta saku don ba wanda ya san ɗan aljanna. Shehu Tijjani shi kaɗai ɓangare guda aka kira shi, kai ko menene hujjar ka ta cewa matar shi bata saku ba? Yace hujja ta Alƙur'ani. Yace akwai wanda baya son kuɗi? Babu. Idan ka ga abu daga kai sai Allah ba wanda ya gani, in ka kashe abin nan akwai mai zuwa ya ce gumi ko ya kai ƙararka? Babu. Yace to bawan Allah nan ya cinci kuɗi yana son su, amma tsoro ne da Allah da sanin zai tsaya gaban Allah ya hana ransa abin da yake so kuɗin nan, ya je ya nemi mai su ya bayar. Ba Allah yana gaya muna ba, wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. So yace Allah ne ya faɗa, wanda ya ji tsoron tsayawa gaban Allah ya hana ransa abin da yake so, aljanna ce makoma tai. Saboda haka wannan mutum ɗan aljanna ne, matar bawan Allah nan bata saku ba. A nan dukkan malamai suka tabbatar da Shehu Tijjani ya fi su sanin Alƙur'ani, kuma rayuwarsa kenan, haka ya rayu, haka ya tarbiyyanci al'ummarsa a almajiransa, har yake cewa idza sami'tum anni shay'an fazinuhu bi mizani shar'i fama wafaqa fakhuduhu wa ma khalafa fatrukuhu. In kuka ji an ce na ce kaza ko na aikata kaza, in ji Shehu Tijjani, ban ce ku yi ba, ban ce ku aikata ba, ku ɗauka ku auna da ma'auni na shari'a, shine Alƙur'ani da sunnan manzon Allah. In magana ta ko aiki na yayi daidai da Alƙur'ani da sunnan manzon Allah, ku kama ku riƙe ku ci gaba da yi. Saboda haka wanda ya bi Shehu Tijjani kenan waye bi? Ya bi manzon Allah, ya bi Allah, don ya bi Qur'ani da sunnan manzon Allah. Saboda haka ƙalubale ne ga dukkan ɗan ɗariƙar Tijjaniya, ga dukkan wani sufi ya zama ya karanci Alƙur'ani, ya haddace Alƙur'ani, ya san ulumul Qur'an, ya karanci shari'a, ya yi aiki da shari'a, domin ya zama in ya ji magana ta kowane malami ba zai aiki da ita ba sai ya auna ta da ma'auni na shari'a. Saboda haka Shehu Tijjani haka ya rayu, ya tarbiyyanci mabiyansa, har ya ce bai yadda duk ɗan ɗariƙar Tijjaniya ya rana ta fito ta faɗi a kwana bai karanta.
Alƙur'ani hizo 2 ba alal aƙalli, wanda zai yi sauka duk watan Allah sau ɗaya ko da rago ne. Haka dukkan 'yan ɗariƙa Shehu Tijjani umarce su, wanda ɗaya daga halifofinsa, shugaban halifofinsa mafi girma a cikin halifofin Shehu Tijjani, Maulanmu Shehu Ibrahim, wanda yake cewa wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi bila buhtani il annani khalifatu Tijani mawhabatu min sayyidil adnani. Mai sona da wanda ya gani ɗan aljanna ne, dan ni khalifa Shehu Tijjani ne. Ta yaya Shehu Ibrahim ya zama khalifa Shehu Tijjani? Ya ce baiwa ce daga Annabi Muhammad. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya gaji Shehu Tijjani wajen ilimi. Ya haddace Alƙur'ani yana ɗan shekara 7. Ya zama malami a cikin addini, duk wani fanni ya san shi na rubutu na nakali kowane iri. Yana ɗan shekara 21 har ya wallafa littafi yana ɗan shekara 21, har yake cewa wali bani 21 sana ma'aziratun maqbulatun mustahsana. Ɗan shekara 21 don ya wallafa littafi, ko an ga kuskure a ciki a yi mai uzuri. Shehu Ibrahim yana shekara 21 ya wallafa littafi da ake ce ma Ruhul Adabi, wanda ya ƙunshi duk abin da ake buƙata na gyaran rayuwa ta duniya da ta addini, gyara zukata, sadar da mutum da Allah, zaman mutum bawan Allah tsintsa. Ya gaji Shehu Tijjani wajen jan mutane da kora su zuwa ga Allah, kamar yadda yake faɗa: walun matu qasdi fihim an asuqahum ila hadratil barrir rahim ilahina wa ta'lamu hal fil khalqi ahna alaihim madad dahri minni wal ba'id kama dana. Shehu Ibrahim ya zama makarancin Alƙur'ani, ya haddace shi, iyalai maza da mata suka zama bai aurar da ƴarsa sai ta haddace Alƙur'ani, bai aurar da ɗanai namiji sai bayan ya haddace Alƙur'ani. Ya haifi ɗaya sama da 70, duk wanda ya rayu a cikinsu ba wanda ya balaga, namiji ne ko mace, sai bayan ya haddace Alƙur'ani. Sannan ya lizinta ma kansa karatun Alƙur'ani, yana sauka biyu duk satin Allah, ya yi taƙara subu'i yana kallo da rana, daga Asabar zuwa Juma'a ya sauka da rana. Abin da ya yi da rana yana takara zai yi shi da daddare da tilawa, daga dare daren Asabar har daren Juma'a ya sauka, ya yi sauka biyu. Sannan yana riƙe da umarnin can na Shehu Tijjani cewa kada mutum ya kasa karanta hizo biyu kullum, yana yin hizo biyu kullum, duk watan Allah ya sauka yana ba da ladar da ruhin mahaifi ne. To haka Shehu Ibrahim ya rayu, haka ya tarbiyyanci sahabbai ne duk inda suke a faɗin duniya akan karatun Alƙur'ani da sanin shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda a cikin wannan tarbiyya ce maulanmu Shehu Balarabe na Gusau da na Jega lokacin da zai sallame su yake ce musu: ibnuli madrasatul Qur'an, ku je ku gina mini makaranta ta Alƙur'ani fi biladikum, wanda shine suka ci gaba suka zo suka kafa wannan makaranta Madrasatu Hizbur Rahim Talamizatu Sheikh Ibrahim, wanda sun kafa wannan makaranta, amma dan uwan tabaicin su Maulana Sheikh Abdul Fatahi shi ya samu wannan makaranta wannan suna na Madrasatu Hizbur Rahim Talamizatu Sheikh Ibrahim. To ba su ba, duk inda sahabi Shehu Ibrahim yake, ku dubi zawiyoyi a nan garin Gusau da jihar Zamfara da Najeriya da Nijar da makwabtanmu da duk ƙasashen musulmi inda mabiyan Shehu Ibrahim suke, in kun iske masallaci za ku iske makaranta, an karanci Qur'ani, an karanci sunnan manzon Allah, a zo kuma a bauta ma Allah. Man amila bima alima awrathahu Allahu ilma ma lam ya'lam. Saboda haka muna gode ma Allah akan wannan babban baiwa da wannan ni'ima. Ya ku ɗalibai, Muna taya ku murna da Allah ya ba ku wannan dama kuka sauƙi Qur'ani, har aka samu dama wanda suka haddace suka haddace. To ku sani akwai ƙalubale a gabanku. Kar ku ɗauka kun gama karatu yanzu kun zama malamai tunda kun sauƙi Qur'ani. A'a, yanzu aka fara. Dama da Qur'ani ake farawa, kamar yadda yake kuma da shi ake cikawa. Kun sauka, kun haddace, ku da na sauka ku sa hadda gaban ku, ku da na sauka haddace ku sa sanin fassara a gaban ku, ku tsaya ku jajirce, ku yi karatu na gasken gaske, alal aƙalli kowanku ya zama kamar malami ne a islamiyya, alal aƙal. In kuma himmaci ta kai ya zama kamar ɗaya daga cikin malaman da aka faɗi wanda suka kafa wannan alkhairi a duniya ma ta ci riba ta umfana da su. Abin da muke fata gare ku, sannan ku zama masu biyayya da addu'a ga malamanku da iyayenku. Akwai abubuwa guda huɗu wanda ake buƙatar ɗalibi in yana buƙatar ya zama mai albarka a karatunsa sai ya girmama abubuwa guda huɗu. Abu na farko, girmama malami ne. Abu na biyu, girmama abin karatu, littafin karatunsa. Abu na uku, girmama wurin karatunsa. Abu na huɗu, girmama abokin karatu ne. Girmama malami, dukawa da cire takalmi da cire hula nau'i ne na girmamawa, amma haƙiƙanin girmamawa in malam ya ce ka yi ka yi, in malam ya ce ka bari ka bari. Don malami na gaskiya ba zai umarce ka ba sai da abin da Allah da manzon Allah suka yi umarni da shi. Ba zai hana ka ba sai abin da Allah da manzon Allah suka hana ka. To wanda duk ya kiyaye girmama malaminsa zai samu albarka. Sannan girmama littafi, kar ka ɗauki Alƙur'ani ko littafin ka na hadisi ko na fiqh ko na nahwu, duk wani littafi dai wanda kake karatu kar ka ɗaukai sai da tsarki cikakke. Kar ka yi wasa yana hannunka, kar ka ajiye cikin ƙazanta, kar ka yi magana banza yana a hannunka, ka san girman wannan abu da kake riƙe da shi. Sannan ku girmama wurin karatu, kar ku yi wasa a makaranta, kar ku mai da hilin makaranta hilin ƙwallo, kar ku mai da shi wurin zuba shara, kar ku mai da shi wurin magana banza da wasa. Ku girmama inda kuke karatu, sannan ku girmama abokan karatu. Ku nan da kuke gani, ba mamaki cikin ku a duniyance ƙila akwai ciyaman, ƙila akwai gwamna, ƙila akwai shugaban ƙasa, ƙila akwai kwamishina, ƙila akwai minista, ƙila akwai famsek darakta a duniyance. Wataƙila a cikin ku a addinance akwai wani kasurgumin waliyi. Yanzu haka nan inda kuke, mazan ku da mata, ƙila dukkan mu albarkar wani daga cikin ku muka ci ba mu sani ba. Babu wata alama, ba zane ga goshi ko a jiki. To wani in ka girmama shi, ka yi arzikin da ba rashin arziki bayansa har abada. Wani in ka walakanta shi, ka yi rashin arzikin da ba arziki bayansa har abada. Saboda ku girmama abokan karatunku, ku mutunta su, ku kula da su. Wannan kenan. Sannan da ƙarshe ina kira gare mu duka, mu masu magana, malaman makaranta, 'yan kasuwa, shugabannin al'umma. Na ji makaranta tana neman wani hili a gina mata ko a saya mata. Na farko ina kira ga malamai. Wato wani lokaci muka yi wata gurguwar fahimta inda duk ana faɗin alkhairi, in an yi kaza, in an yi kaza, sai mutum ya ɗauka sai gwamnati ko sai alhaji wane mai kuɗi. Na tabbata ɗaliban makarantar nan alal aƙalli yanzu za su kai mutum nawa? Ina so a ban amsa da gaggawa. Mutum ba masu sauka ba, ɗaliban makaranta gaba ɗai suna kai dubu nawa? Za su kai 12,000. To alal aƙalli Alal aƙalli mutum 12,000 a nemi a ce kowa ya ba da 2,000 cikin ɗalibai, 2,000. In mutum 1,000 suka ba da 2,000 biyu, miliyan nawa kenan? Miliyan 2 mutum 1,000. Mutum 1,000 kowa ya ba da 2,000, miliyan 2 kenan. Ko ba haka bane? To mutum 10,000 kowa ya ba da 2,000 biyu, miliyan nawa kenan? Miliyan 20. Ga ku da jari, ga ku da kuɗi cikin azuzuwan ku, kuna sa ido ga wasu masu kuɗi can ko gwamnati. Sannan ku malamai kun kai ku 20 da wani abu, kowane malami ya ba da 20,000 daga nan zuwa wata 3 ko wata 6. 20,000 sau 20, 400,000 kenan. 20,000 sau 20 za su ba mu farkon 400,000. In aka haɗa an samu kusan miliyan 20 da wani abu. Saboda haka, bayan haka sannan ku bi tsoffin ɗaliban mai iya ba da 5,000, mai ba da 10,000, ku yi ƙoƙari ku haɗa abin da kuka samu. In kuka je wajen ciyaman an sa kuɗin gidan nan za a sai miliyan 30, amma muna da miliyan 15 ko 20.
Ya haƙuri, ya haƙuri da Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. وهل أتاك حديث موسى؟ صدق الله العظيم.
Abdulkadir Mudassir, Aminatu Abubakar Zaki, Saudatu Aliyu, Muhammad Jibril, Zainab Bashir, Muhammad Abdullahi, Fatima Ishaqa, Muhammad Muhammad, Asma'u Ismail, Maryam Sulaiman, Hawwa Umar, Zainab Abubakar Zaki, Ramlatu Musa, Aisha Musa, Abdul Fathi Abubakar, Aisha Ghali, Abubakar Kabiru, Fadila Abubakar, Aisha Sani Lamurra, Abdullahi Muniru, Ali Abbas Aminu, ko Ali Abbas ne? Ali Abbas Aminu Alhaji, Uthman Hassan, Maryam Harisu, Maryam Kabiru, Abubakar Ashiru Ahmad. Waɗannan su ne mutum fara 30 daga aji uku waɗanda suka sauƙi Alƙur'ani mai girma. Idan muka leƙa aji huɗu, akwai Hafsatu Yahaya, akwai Maryam Shehu, akwai Khadijatu Shehu, Jabiru Nasiru, Rumaisa'u Shehu, Khadijatu Abubakar, Awwal Bello, Abdulhamid Murtaza, Zulaiha Lawali, Abdulrahman Abubakar Sarki, sai Nusaiba Sani Sarki, Abubakar Musa, Zulaiha Ahmad Mande, akwai Fatima Bello. A waɗannan su ne waɗanda suka sauka daga cikin wannan ajujuwa. Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya sa Alƙur'ani ya zamanto dalilin shigar su aljanna su da iyayensu. Allah ya ƙara taimakon mu ya sa guda takwas, maza guda biyar, mata guda uku. Sai kuma masu sauka Alƙur'ani maza da mata ɗai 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 har mutum ƙwara 60. Da haka Sun kasance ɗalibi 68 kenan tsakanin masu hadda Alƙur'ani da masu sauka, maza da mata. Allah ya sanya Alƙur'ani ya zamanto hujja gare mu. Allah ya sa ya zamanto abokin hiranmu a cikin makwancinmu. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu. Gabanin maudu'i na gaba, muna maraba da iso shugabanni masu girma waɗanda suka iso wannan wuri. Daga cikinsu akwai Malam Aliyu Musa Mai Takalmi da Alhaji Bello Suleiman. Muna masu maraba da zuwa, Allah ya saka da alkhairi. Har wa yau mun ga iso Alhaji Mutar na Dama, MD Zamfara State Investment, wanda Yusuf Mai Fata, abuwan Na'im Yusuf Mai Fata ya wakilce shi, tare da shi tawaga ta abokanan tafiyar tasa ɗaya ɗaya har su guda huɗu. Duka muna masu maraba da zuwa, Allah ya saka masu da alkhairi. Saboda ƙurewar lokaci ne abba mu tsaya ambaton sunayensu ba. Allah ya mai da kowa lafiya, Allah ya karɓa muna.
Allah kowa samu ya zauna.
Khalifa Sani, muna da sauran malaman da ke wuri, ɗan uwa mahaddata waɗanda suka sauke Alƙur'ani da sauran iyayenmu, assalamu alaikum. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, Ubangijin kowa mai kowa mai komi, da ya raya mu azurta mu ganin wannan rana, ranar da ‘ya'yanmu da ƙannenmu da ɗiyanmu suka haddace Alƙur'ani mai girma, wasu kuma mutum 60 da wani abu suka sauke Alƙur'ani. Allah ya sa mu wannan karatu maku albarka, Allah ya sa karatu nan kada ya tsaya a nan, Allah ya sa a ci gaba da wannan karatu. Godiya ta musamman ga malaman wannan makaranta waɗanda muke alfahari da su, muke jin daɗin yadda suke tarbiyyantar da 'ya'yanmu, su hana idanunsu barci, su hana kasuwanci ma kansu da jin daɗin iyalinsu da walwala, su zo su ɓata lokaci domin samar da ilimi da tarbiyya ga 'ya'yanmu na wannan unguwa da wannan gari na Gusau da jihar Zamfara baki ɗaya. Wannan abun a yaba ne ƙwarai da gaske. Wannan makaranta, makaranta ce da ya kamata komai muke yi mu zo mu karrama wannan gayyata tasu, domin irin su ma karrama yaranmu da ɗiyanmu da suke yi na samun musu tarbiyya da ilimin addini. Hakikanin kamar yadda aka sani, Alƙur'ani babu abin da ya fi shi. Duk abin da muke yi idan aka gayyace mu harka ta addini, ita ce ta kafa mu, ita ce muke alfahari da ita. Ba ma da wani abu da muke gogo da shi in ba harka Alƙur'ani mai girma ba, domin ita ta kafa masarautunmu kuma ita ce ƙashin bayan mu. Don haka muka zo mu karrama wannan gayyata ta ku da waɗannan yara da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su ikon sauke Alƙur'ani da haddace Alƙur'ani mai girma. Insha Allah, duk goyon bayan da ya kamata a ba wannan makaranta za mu ba da ita. Kuma muna kira ga mutanen wannan unguwa su taimaka ma wannan makaranta da yin sacrifice na ba da wasu filaye ko gidaje domin a ƙara haɓaka wannan makaranta, domin ta matse sosai. A samu a ƙara wasu abubuwa cikin wannan unguwa, domin idan wannan makaranta ta tashi cikin wannan unguwa, to ba ƙaramin hasarar mutanen unguwar nan suka yi ba. Don haka muna kira ga al'ummar wannan yanki su nemi ba da gudunmuwar gidajensu ko ɗakunansu ko hilaye domin a ƙara haɓaka wannan makaranta ta ƙara girma.
Alhamdulillah, muna gode ma Allah da ya gwada mana wannan rana, rana wadda za a iyar da sumuni ɗaya wanda ya rage wa waɗannan mahaddata Alƙur'ani da masu sauka Alƙur'ani ga baki ɗaya, wanda zai zamo shi ne cikamaki ko mai tabbatar da shaidar da cewa sun kammala karatunsu na Alƙur'ani bayan shaidun Allah da shaidun mala'iku, kuma al'ummar musulmi masu shaida. Da izinin in ce Uwaye na wannan makaranta, musamman wayanda suka fara assasa wannan alkhairi, kamar yadda shugaba Malam Usman ya faɗa, shugaba Malam Abdullahi Abubakar Yabo, su Malam Nazifi da sauran dukkan wayanda yake su ne asalin ginuwar wannan makaranta, daga izinin Shehu Malam Murtaza, izinin Shehu Balarabe, bayan izinin Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, kuma an ga albarkar wannan jagoranci nasu. Wannan makaranta tana daga cikin makarantu da muke alfahari da ita saboda samun mabambantan malamai wayanda suka karrasa rayuwarsu don ganin ci gaban har zuwa yau. Don haka da izininsu da izinin shugaban wannan makaranta na yanzu shi Malam Mukhtar, za mu ida kammala wannan sauka ta Alƙur'ani kamar yadda aka ce, da masu sauka da masu haddace ya zama duk sun diba allonsu sai a kammala, saboda ƙurewar lokaci ba sai an karɓa ba, sai dai mu yi shi a gurguje saboda muna da malamai da yawa. Don haka sai ku kyautata saurare da kuma kallo.
Kowa ya kalli allo ne.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخادعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. صدق الله العظيم. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وقائدنا وسائقنا إلى رضوانك وإلى جناتك جنات النعيم. اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من خطأ أو نسيان أو تحريف كلمة عن موضعها أو زيادة أو نقصان، فاكتبه منا على التمام والكمال والمهذب من كل الألحان بحرمة النبي المصطفى عليه الصلاة والسلام صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، iyayenmu malamai, ‘yan uwa ɗalibai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na miƙe tsaye a madadin shugaban wannan makaranta dan in gabatar ɗan takaitaccen bayanin makaranta, amma ba cikakke ba saboda an ce a wannan kai lokacinta lokaci bai ba mu ko alama. Wannan makaranta mai girma yanwa an ƙirƙire ta ne shekara ta 1981, kuma waɗansu gaggan mutane a wannan unguwa masu girma masu martaba suka je wurin Sheikh Balarabe radiyallahu ta'ala anhu. Su ne Alhaji Ahmad Bawa, Allah ya gafarta mashi, Allah ƙara kai alai shi. Na biyunsu Alhaji Sidi Ahmad, shi a nan raye, Allah ƙara lafiya, Allah ƙara shi da. Bayan sun nemi malamin makaranta suka je malam Malam Murtala ya ba su malami, ya ba su shugaba mai girma wanda lokacin malam buƙatar ta ƙwarai a zaɓa magawiya, amma dai saboda wannan muhimmanta wannan bayan Allah aka ba su Malam Naziru Musa ga nan saboda malam babba. Wannan makaranta ta fara da ɗiyansu ne a kuma a cikin wani yanayi da ƙarshe suka samu da hayar wuri a cikin ɗaya da cikin wannan abubuwa da ake gani na farko ana karatu har dai abin Allah dai ɗauka abin dai abin da ake gani yanzu. Wannan makaranta na sha faɗi cewa dai tarihin Gusau ba zai kammala ba tana ta Abin da ake cewa haka nan, ita wannan makaranta kafuwarta kanta ya zamo cewa nasara ce ma. A ce ta tsaya da daganta, ta zama makanta wuri yanzu, wannan wanda ta gani yanzu nata ne, mallaka kanta ne. A shi wanda ke mallaka wurin ya so ya bar shi hukunci a kansa, amma idan a samar da domin mallaka da wurin kowa, sai ya so ya nemi gwamnatin jiha ta wannan lokacin ta sayi wannan wuri, kuma yanzu haka takardar mallakar wannan wuri tana hannun shugaban ƙungiyar uwayen yara da malaman makaranta, shine As-Sayyid Sheikh Alhaji Khalifa da hannun da Allah ya lafiya.
Allah ya lafiya. Wannan makaranta ta samu nasarori da yawa. Kamar yadda na faɗi cewa dai ta samar da makaranta wuri mustaƙarri na kanta, sannan kuma ta zama makaranta malamai da kanta. Malaman makarantar nan sun kai kimanin malami 24 ko da biyar, amma dukkanin su nan malaman nan, in ba malami guda biyar ba, dukkanin su ita makaranta wannan makaranta da kanta. Ta haka wannan abu alfahari ne ga wannan makaranta. Ba kowace makaranta in samu haka nan ba, amma mu alhamdulillah Allah muna haka nan. Wannan kenan. Sannan ta samar da muhimman mutane a cikin wannan jiha, tun daga 'yan kasuwa, jami'an gwamnati, ma'aikatan gwamnati, da kuma manyan jami'an tsaro a cikinta, da kuma al'umma masu, ko kuma ce 'yan kasuwa masu an bayar da al'umma. Kai wannan wata wata ba dai 'yan uwa, hada samar da ma'aikatan lafiya, doktoci, da wanda ake ce ma masu magunguna su ake ce ma kulawa, wanda ake ce ma mene? Pharmacy ko? To muna zuwa wannan makaranta. Yan wannan makaranta kuma ta yi ɗalibai da yawan gaske, ta yi mata aƙalla ne mata 80 ta yi wani gaba na zuwa yanzu. Ta kuma gaba da ɗaliban makaranta kimanin ɗalibi 5,319 zuwa yanzu. Wannan abu alfahari wannan makaranta kuma abin godewa ne. Amma duk wanda ba ne wa saboda goyon bayan da muke samu da uwayenmu da ke can jihar Zawiya. Allah ya musu alkhairi da lafiya. Wannan makaranta zuwa yanzu yan uwa tana da yan da faɗin da 45 da ɗari da yanzu. Da haka na yi rawa gani kuma na ba alfahari cewa duka kashi 70 cikin 100 na yan shekara 50 zuwa ƙasa to sun yi karatu wannan makaranta mai take na wannan gurin. Da haka muna gode ma Allah wani abu. Bayan haka yan uwa, wannan makaranta tana da buƙatu. A kowa da yadda ke wannan hanyar dai ya san cewa wannan makaranta ta matse mana. Da haka muna neman wurin ko wani bawan Allah ko wata hukuma da ke neman makaranta gurbi gobe kiyama ko in ce da zuwa kan dana. Ga wuri nan bakin titi da wani bawan Allah ne zai sayar da shi ko mun magana da shi. A ya maka kuɗi to ile mu kan makaranta da wannan wuri ba ta kuɗi. Amma in an sami san wannan wuri to muna maraba da shi dan shi ma ya amfana. Sannan muna gode wa uwayen yara yan uwa ƙwarai akan dukkan goyon bayan da suke ba mu a kowane lokaci da su bayan makaranta da kuma yadda da cewa ma mu kan uwaye mai ke tabiya mu suka ba mu tabiya wannan kuma alfahari gare mu kuma abin goya gare mu Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ya sa ‘yan uwa muna ganin cewa rayuwa ta yi mana daɗi a lokacin da muke ganin ga sunan sun samu wani aiki kuma alhamdulillah mun tsaya kuma kai da wani namu. Abin alfahari na biyu, wannan makarantar da wata wannan malaman ta suna da haɗin kai na musamman dan in an sha ganin za a ga cewa ba taɓa kai ƙarar wani malami na makaranta ba ta mutum zawiya balle a zuwa ya tsara sun kudu ƙarin da kowane lokaci in abu ya taso ita makaranta a ƙarƙashin jagorancin shugaba Mukhtar Ismail mai natsuwa da hankali da tunani zai tsaya ya shawo kan wannan lamari da shi mataimakansa. Allah ya saka musu alkhairi. Ana ta rubuta. A ƙarshe ina ƙarfin na malaman wannan makaranta akan daurewa da suka yi ba dare ba rana
Ba ruwa ba iska akan tsayawa kan darajar ɗiyan musulmi. Mun gode, muna fatan Allah ya ƙara masu lafiya da ɗaukaka, su kuma ɗalibai Allah ya ƙara da basira, kuma Allah ya sa a ƙara bayyana makaranta nan gaba. Allah ya sa Allah ƙara malamanta lafiya, musamman shugaban makaranta ƙara musu lafiya, sauran mataimakanta, Allah ya saka alheri. Abu na ƙarshe, wannan makaranta ƴan uwa tana da malamai wanda ke da mutum 25. To dukkanin su wannan malamai 25 kowannen su akwai masu digiri, akwai masu diploma da NCE, kuma wannan bai hana su zo su ba da wannan gudunmawa ba. Allah saka mu alheri ko Allah saka alheri. Allah saka alheri. A da ƙarshe ina fata alheri wannan mazauna mu. Allah sa lafiya kai lafiya. Allah ba mu zaman lafiya zama jihar baki ɗaya. Allah ya ƙara ɗauka wannan makaranta da malanta. Albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. حرف الجيم. جميع شؤون الخلق من شأن فضيلتي، فعيني وكلكالي ودرسي ولا أقلقي، إلامي ونفسي قد خدمت لذكره، بذكر رسول الله عالو وأرتقي. جليل جميل خلقه ذكر ربه، بشير نذير الرب صدق مصدق. حلفت له بالذات إني أحبه، ودادا سفيا وناجم موثقي. صلى الله عليه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. حرف الجيم. جميع شؤون الخلق من شأن فضيلتي، فعيني وكلكالي ودرسي ولا أقلقي، إلامي ونفسي قد خدمت لذكره، بذكر رسول الله عالو وأرتقي. جليل جميل ذكر ربه، بشير نذير الرب صدق مصدق. قليلا يمر بي على قدرة الحنا، وقاضي لبانات وعادل ممثل.
Ya saka ma Alhaji Dr. Halliru Magaji da alkhairi. Ga ne ya gabatar da shaida haddace Alkur'ani mai girma da kyauta Alkur'ani mai girma da kyautar kuma dattijan nan na Abuja wanda Allah ne ya san adadin su. Allah ya saka masa da alkhairi. Sai na gaba, Salisu Bahiru. Salisu Bahiru shi ma ya taso yana an san wannan shaida daga Alhaji Dr. Halliru Magaji. Allah ya saka masa da alkhairi. Ya karɓi shaida ta Alkur'ani tare da Alkur'ani mai girma, wanda Salisu ya tashi fitowa amma an ce ya dawo ina ga ya karɓi wasu abubuwa masu daraja. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara lafiya. Umar Ismail. Umar Ismail na karɓar wannan shaida tashi, Allah ya saka da alkhairi. Daga Umar Ismail sai Amina Shehu.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا. صدق الله العظيم.
وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال محمد وسلم وعلى ال محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال محمد وسلم. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال محمد وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال محمد وسلم. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد التي تنحل به العقد وتنفرج الكرب وتقضى بالحوائج وتنال بالغائب حسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك يا رب العالمين. أتشكى الفاتحة لصلاة الفاتح. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.